Yayin da mutum ya sa huffinsa da bayan yayi alwala, bayan mutum yayi alwala ko yayi wanka na ɗahara kamar janaba, ko mace ta yi wankan al'ada, ko ta gama biki ta yi wanka, to sai mutum ya sa safa bayan yayi ɗahara, ɗahara babba kamar irin wanka, ko kuma ɗahara wacce take ƙarama kamar abin da ya shafi alwala, sai mutum ya sa safarsa, to yana da dama, ko ya sa takalminsa na huffi, yana da dama ya yi shafa a kansa. Lokacin da alwalarsa ta kare zai sake alwala, in ya zo wanke kafa, maimakon ya wanke kafarsa sai ya yi shafa akan wannan takalmin nasa, abin nan, wannan takalmin nasa na huffi, ko wannan safar tashi, ko ma sau ciki wanda yake ya rufe mahallin alwala, ya rufe mahallin farilla na wanke kafa gaba ɗaya. Wanda ya tabbata a hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya shafi safar huffi, hadisi ne mutawatirai. Malamai sun ce hadisai ne mutawatirai, wato waɗanda aka ruwaito su ta hanyar ganganku daga sahabbai daban-daban. An ruwaito daga Sayyidina Ali, an ruwaito daga Safwan ibn Assal, an ruwaito daga Al-Mughira ibn Shu'ba, an ruwaito daga Abu Bakra, da sahabbai da dama waɗanda sun Jarir ibn Abdullah al-Bajali, duk sun ruwaito wannan hadisin. Al-Mughira ibn Shu'ba yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi alwala, da ya zo wanke kafa sai na karkata ruwa zan zuba masa ya zo ya wanke kafarsa, sai ya ce da'ahuma, abin nan, sai na tafi zan cire masa huffinsa, sai na tafi zan cire huffin da yake kafarsa, sai ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, ka bar su dan na saka su ina cikin tsarki, wato da alwala sanda na sa su. Fa masaha alaihima, sai Annabi ya shafa akan su. Sannan Safwan ibn Assal, kamar da ke cikin sunan, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarce mu kan mu cire huffin mu idan muka sa yayin da muka yi tafiya kwana uku, in ko muna zaman gida ne kwana ɗaya da yini ɗaya, wato yini ɗaya da dare ɗaya. Hakanan Abu Bakra shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana sauƙi yayin da muke halin tafiya mu yi kwana uku da dare rikin su, wato yini uku da dare rikin su muna shafa akan huffin mu. Hakanan idan muna zaman gida mu yini ɗaya da dare ɗaya. Haka shi ma Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu shi ma abin da ya faɗa kenan kamar da cikin Sahih Muslim. Saboda haka sahabbai da dama sun ruwaito wannan a sauƙi da aka bawa mai alwala yayin da yake sanye da huffinsa, bayan ya sa shi da alwalarsa ko da tsarkinsa cikakke, to in ya zo zai sake alwala, to ba sai ya cire shi ba, sai ya safa a kansa. Wanda yake matafiyi an bashi wato yini uku da dare uku, wato yana da awa 72 wanda zai yi ta yin shafa duk sanda alwalar shi ta karye, ya yi bacci ko ya kewaya, zai sake alwala, to ba sai ya cire hufinsa ba, ba sai ya cire safarsa ba, zai yi shafa a kansu. Wanda yake mazaunin gida yana da awa 24, shine yawmun wa laila, yana da yini yana da dare, awa 24 daga lokacin da ya fara shafa har sai wannan lokacin ya sake zagayowa, sannan zai cire ya kuma yin alwala ya kuma mai da abasa in yana so. To wannan sauƙi ne aka bayar ga wannan matafiyi, yana buƙatar sassautawa fiye da mazaunin gida, shi yasa shi yininsa da kwanakinsa suka zanto uku ne. Wanda yake mazaunin gida kuma ya zama yana da yini ɗaya da kwana ɗaya, wancan yana da awa 72, wannan kuma yana da awa 24. To wannan ga dukkan wani wanda ya sanya abin nan huffi a kafarsa. An san huffi takalmi ne na fata da ake amfani da shi, ko kuma ya sanya safa. Akwai hadisai da suka zo da suka ambaci safa, kamar hadisin Abu Musa al-Ash'ari, kamar hadisin Thauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar hadisin Mughira ibn Shu'ba, haka ne shi ma ya zo, kamar hadisin Iyas shi ma ya zo da wannan. Amma an samu sahabbai da dama su hadisan akwai maganganu akan isnadin su, duk da cewa wasu daga cikin su, Tirmizi da Ibn Khuzaima da wasu daga cikin malamai sun ce hadisai ne hasana, kamar hadisin Mughira, kamar hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Amma an samu athar na sahabbai da dama wanda suka yi bayanin halaccin shafa akan safa. An samu daga Akwai sahabbai guda 10, Imam Ahmad ya ƙara guda, Ibn al-Qayyim ya ƙara guda 4, guda 11 ya ƙara guda 3, suka zama guda 14, wanda dukkaninsu sun kawo maganar cewa halal ne ga mutumin da yake sanye da safa ya shafa a kanta. Daga cikin waɗannan sahabbai akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Ibn Umar, akwai Abu abin nan Ibn Umar, akwai Al-Bara, akwai Anas ibn Malik. Akwai su da dama waɗanda aka ruwaito. Akwai Abu Musa al-Ash'ari wanda aka ruwaito wannan, akwai Abu Umama, akwai Sahal ibn Sa'ad, da duk suna daga cikin sahabban da aka ruwaito. Har ma daga cikin malamai kamar Ishaq ibn Rahuya yana cewa ba a samu saɓani daga sahabbai ba waɗanda suke bayanin halaccin wato shafa akan safa yayin da mutum yake sanye da ita. A dangane da hufi da ita kanta safa ɗin, an samu daga cikin malamai waɗanda suka ƙara wasu sharuɗa na cewa idan huffi ne sai ya zama huffin bai da tsaga, wato bai da ba fashashe ba, huffi ne da za a iya sawa a yi tafiya da shi. Haka nan safar sai ta kasance mai kauri, sai ta kasance mai kauri, in ba ta da kauri ita ma ba za a iya shafa a kanta ba. Wasu suka ce sai ita ma in za ta zama kamar takalmi, wato za a iya tafiya da ita. To amma duka waɗannan sharuɗai ne da aka sako su daga baya, magabata ba su ambaci wannan sharuɗan ba. Annabi kansa da ya maganar huffi bai ce sai huffin da bai tsage ba ko bai yage ba. Annabi bai saka sharaɗi da cewa huffin kai ya zama ghairu makhruq. Wannan sharaɗi ne da aka sanya shi daga baya. Abinda kuma shari'a take ginuwa a kansa shine dukkan abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi kuma a harshen shari'a bai canza ba, ba a yi masa wani canji daga lugar da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da ita ba, a shari'a bata zo da wata ma'ana daban ba, to ana barin shi a ma'anarsa, ba za a yi masa ƙare-ƙare ba ko a shigar da wasu sharuɗa a kansa. Annabi da ya tashi maganar huffi ya ce bai bambance ba tsakanin huffin da ya fashe da wanda bai fashe ba. Dan huffi ya fashe baya tashi daga sunan huffi, saboda ya huje ba za a kira shi huffi. Kamar rigar da ta yage ba a ce mata ba riga ba, riga ce, ko da kuwa tana da maho, ko da ta yage, ko da ta huje, tana na a rigarta. Haka nan shi ma huffi ko da ya huje yana nan a huffinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana da sahabbai waɗanda suke mabambanta wajen abin hannunsu. Wani yana iya mallakar huffi sabo kar in ya fashe ya sake wani, wani kuma baya da wannan ƙarfin da zai iya sanya huffi ko da yaushe sabo wanda bai huje ba. Kuma mun san cewa yanayin sahabbai ma a lokacin da musulunci yake farko farkonsa, da mafi yawancin su duk talakawa ne, ba su da wani abin a zo a gani. Hatta suturar da suke sanye da ita sutura ce wasu a yayyage take, wasu ba su da ma suturar da take isa ta rufe musu al'aurarsu a kowane lokaci. Shi yasa ga cewa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mata idan aka yi ruku'u kada su dago har sai maza sun dago dan kada al'aurarsu ta bayyana. Za ka ga wani abin nan mayafi ɗaya gare shi, shi yake ɗaurawa kuma ya saba wani sashen sa a jikinsa, saboda ka bai da ma abin da zai iya samun mayafi guda biyu, kamar yadda Jabir ne ko wanda daga cikin sahabbai yake cewa li kulli wahidin minkum thawbani, kowanne ne daga cikin da riga biyu. To kaga idan ya zanto hatta abin da za a suturci al'aura ba a da shi isasshe, to ina ga abin da ya shafi takalmi da ake sawa. Saboda haka kuma yanayin ɗabi'ar garin Madina gari ne wanda yake da duwar wasu, taku tattaka guri mai dutse da abin da yake na fata, babu shakka zai yi saurin yakewa. Kuma a ce akwai sharaɗin kada a yi a yagagge a gurin da ake iya tunanin cewa ma mafi yawan waɗanda suke sa wannan nasin ya a yage yake, kuma ba a ambaci wannan sharaɗin ba, kaga abu ne wanda ba zai yiwu ba. In dai da wannan sharaɗin ne, to yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata a gaya musu cewa amma fa wanda nashi ya yage ko ya huje kada ya shafa a kansa, tunda yawancinsu ana sa wato tsammani mai ƙarfi cewa yawancinsu ma duka hufin nasu a yage yake, da musu shi suke tattaku a cikin garin Madina, Ta lokacin ma ba kowa ne ke da abin hawa da zai tafi, yawanci a kafa ake tafiya, duk inda za a je mutum taka yake tafi a ƙasa. Sannan aka fita yaƙi ma yawanci za ka samu ba su da ma abin hawa, haka ake zuwa yaƙin a ƙasa, su ne mushat da ake faɗa. Za ga lokacin da aka fita yaƙin Badar abin hawa bai fi guda uku ba, abin hawa guda uku ne ake da su, wannan mutum biyu, wannan ya hau, wannan ya sauka, wannan ya hau, wannan ya sauka, haka ake ta amfani da shi. To kuwa ga yawanci da hufin nasu suke sanye da shi kuma suke tafiya da shi a cikin wurare wanda yake da duwar watsu wanda zai sa hufin nasu ya dinga yagewa. Don haka wannan sharaɗi ne wanda yake gairu mu'tabar, ba wanda za a yi izina da shi ba. Don haka ya halatta a yi shafa akan huffi ko da ya huje, kamar yadda ya halatta a yi shafa akan safa ko da ta huje, ko da kuma ba ta da kauri. Shi ma sharaɗin sa mata sharaɗin sai ta zama mai kauri, sharaɗi ne da babu wani nassi da yake nuna haka. Kuma ita shari'a sauƙaƙawa take nufi ba tsanantawa ba, sauƙaƙawa take nufi ba tsanantawa ba. An kawo hukunci ne don a sauƙaƙa, saboda haka sanya wasu sharaɗai da za su ƙarasa abin ya zama mai tsauri, to zai zama saɓanin manufa ta shari'a ta kawo wannan sauƙi. Saboda haka ya halatta mutum ya yi shafa akan huffinsa ko akan safarsa ko akan takalmin da yake sau ciki ya rufe mahallin farali nashi, kamar irin takalmin sojoji haka wanda za ga cewa ya rufe idanun, ya rufe har idan sawu. To wannan shi ma ana sanye da shi bayan an yi alwala aka sa shi, yayin da aka zo za a sake alwala ba sai an cire shi ba, sai a shafa a kansa. Ana fara lissafin awanni daga lokacin da alwala ta kare aka yi wata, wato lokacin da aka yi shafar farko, ba wai daga karewar alwalar ba. Ba za ka fara lissafi ne daga lokacin da alwalar ta kare ba. Misali da mutum zai yi alwala ƙarfe 1, ƙarfe 1 na rana ya yi alwala ya sa hufinsa, so ya ci gaba da sallar sa alwalarsa ba ta kare ba sai da ya zo ƙarfe 3:30 misali zai alwala la'asar, alwalarsa ta kare, to sai ya alwala daidai wannan lokacin da ya alwala sai ya shafi hufinsa. To daga wannan ƙarfe 3:30 zai fara lissafi. Da a ce alwalarsa ta kare bayan ya gama azahar ɗinsa, ya gama azahar ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30 ya gama azahar, alwalarsa sai ta kare ƙarfe 1:30, to ba daga lokacin da zai fara lissafi ba, sai lokacin da ya shafar farko. Shafar farko ɗin ya yi ta ƙarfe 4 misali, to da ƙarfe 4 zai fara lissafi, sai wata hudun ta zagayo ta yamma, wato zai kwana da abin da har sai wata hudun ta zagayo, sannan ne zai cire ya sake wanke kafarsa ya mayar da su. Saboda haka ana itibari ne ba bil hadath ba, ba sun sanda alwala ta kare ba, sanda aka yi shafar farko, daga lokacin da ka fara yin shafar farko, daga lokacin ne lissafi na awa 24 ga mazaunin gida zai fara, ko awa 72 ga matafiyi zai fara. Sannan babu matsala da mutum ya cire ya mayar. To mutum ya cire saboda wani dalili sai mayar, sai dai idan ya cire kuma alwalarsa ta kare, to kaga in ya bayar, kaga baya bayar ba da alwala, to wannan sai ya sake alwala kafin ya bayar. Amma misali yayi alwala da alwalarsa yanzu a ƙarfe 1:30 yayi alwala da alwalarsa, sai kuma bayan yayi sallah ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 sai ya cire, amma alwalarsa tana nan, ƙarfe 4 sai ya bayar da alwalarsa, ya bayar da alwalarsa, sai kuma alwalarsa ta kare, to zai iya shafa, ba zai ci ai ya cire ba, saboda haka ba zai iya shafa, saboda ya sa su dai da dahara, ya sa su da dahara. Kuma mutumin da yayi abin nan yayi haka nan, wanda ya shafa akan hufinsa sai kuma ya cire safar ko ya cire hufin nasa, to zai iya sallarsa aka, ba za a ce ai ya cire abin da ya shafa akan sa ba zai sallah ba safar ba, sai ya dole ya sa safar. A'a, zai iya yin sallah, alwalarsa tana nan, ce ɗahararsa tana nan, ba za ta gushe ba don ya cire safar ko ya cire huffinsa. Shafar ana yin ta ne akan saman, wanda shine ya inganta. Ana shafar saman ne ba ƙasa ba. Annabi Sayyidina Ali, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud, yana cewa law kana ad-dinu bir ra'yi lakana asfala al-khuff awla bil mash min dhahrihi, walakin ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yansahu ala. Yake cewa da a ce da ra'ayi ake addini, Wato ba da nassi ba, ra'ayi ake bi, to da sai ya ce a shafi ƙasan huffi shi yafi akan a shafi samansa. Amma abin da ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallam shafar samansa ne. Wannan shine ya inganta abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shafar huffi, shine a safansa ake shafa banda ƙasa.